Wannan shine ci gaba a cikin darasinmu na Reading Comprehension for Kids. Wannan shine darasi na 25 a cikin wannan littafi mai suna Reading Comprehension for Kids. Idan ba ga sauran darussukan ba, ka duba playlist mai suna Reading Comprehension for Kids a wannan channel namu mai suna Suggesty TV, za ka same su gabaki ɗaya. Darasinmu na yau shine Too much food. Too much food. A wannan darasin ana so mu mayar da hankali akan contraction na can't. Can't wato contraction na cannot kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, darasinmu shine too much food. Too much food. Zan karanta, bayan na karanta sai in karanta kuna bi na, bayan na karanta kuna bi na, sai in yi mana fassara a taƙaice, sai kuma mu zo mu amsa waɗannan tambayoyin. Za mu fara karatu. Too much food. Mom, did you make too much food for lunch? Nikki can't eat all of his fish and salad. Tony can't eat all of his meat and carrots. Sherry can't eat all of her toast and eggs. Beth can't eat all of her beans and fruit. Shall we save some of our food for tomorrow's lunch? Zan sake karantawa. Too much food. Mom, did you make too much food for lunch? Nikki can't eat all of his fish and salad. Tony can't eat all of his meat and carrots. Sherry can't eat all of her toast and eggs. Beth can't eat all of her beans and fruit. Shall we save some of our food for tomorrow's lunch? So wannan na karanta kenan, saura in karanta kuna bi na, wato in na karanta sai ku karanta, in na karanta sai ku karanta har mu gama, sai mu zo mu fassara. Kada mu manta, wannan shine darasi na 25. Too much food. Too much food. Mom. Mom. Did you make too much food for lunch? Did you make too much food for lunch? Nikki can't eat all of his fish and salad. Nikki can't eat. Nikki can't eat all of his fish and salad. All of his fish and salad. Tony can't eat. Tony can't eat all of his meat and carrots. All of his meat and carrots. Sherry can't eat. Sherry can't eat all of her toast and eggs. All of her toast and eggs. Beth can't eat. Beth can't eat all of her beans and fruit. All of her beans and fruit. Shall we save some of our food? Shall we save some of our food for tomorrow's lunch? For tomorrow's lunch? To, wannan na gama karantawa, saura in yi mana fassara a taƙaice. Ya ce too much food.
Abinci da yawa, abinci da yawa. Mom, mama, did you make too much food for lunch? Shin kin girka, kin yi abincin rana da yawa? Shin kin yi abincin rana da yawa? Nikki can't eat. Nikki ba zai iya cinye all of his fish and salad. Ba zai iya cinye kifin shi ba da kuma kwaɗon shi na salad. Wato Nikki ba zai iya cinye duka kifin shi da kuma salad nashi ba. Tony can't eat. Tony ma ba zai iya cinye all of his meat and carrots. Naman shi da kuma karas ɗin shi ba. Ba zai iya cinye naman shi da kuma karas ɗin shi ba gaba ɗaya. Sherry can't eat. Sherry ma ba za ta iya cinye all of her toast and eggs. Dukkan biredinta ba da kuma ƙwai, ba ta iya cinye biredi da ƙwai ɗinta ba. Wato toast wani biredi ne wanda za ku gan shi ja haka. Ja ba fari ba kamar biredi, shi brown haka za ku gan shi. Sorry, ba ja ba, brown haka za ku gan shi biredin. Shi ne toast. Shi dai ba fari ba ne. So Sherry can't eat. Sherry ba za ta iya cinye all of her toast and bread and eggs. Ba za ta iya cinye ƙwanta da biredinta ba duka. Beth can't eat. Beth ma ba za ta iya cin all of her beans and fruits. Ba za ta iya cinye wakenta ba da kuma 'ya'yan itatuwanta, ba za ta iya cinye su ba, wato 'ya'yan bishinta da kuma wakenta ba za ta iya cinye su gaba ɗaya ba. So saboda haka, shall we save some of our food? Shin za mu iya ajiye wani ɓangare na abincinmu for tomorrow's lunch, domin mu ci gobe da rana? Za mu iya cin a ajiye wani abincinmu for tomorrow's lunch, domin mu ci da rana? Wato shi lunch cin abinci ne bayan an karya, bayan ka karya da safe da misalin 11, 12 haka zuwa sama. Ɗan abinci ne dai za ka ci kaɗan dai haka, kamar abincin an gayyace ka a gidan aure ko gidan suna, wanda wannan abincin ba shi bane ainihin abincinka na rana. Wannan shine lunch. Ba ainihin abincin rana bane lunch ɗin. Abincin da za ka ci bayan karyawa, kamar wani bayan ya karya da safe, da rana zai ɗan nemi wani ko biredi da ɗan shayi ya sha kafin ya ci abincin rana kenan. Ko kuma ya nemi wani dai abu dai haka, ko cornflakes da madara ko wani abu makamancin haka kafin ya ci abincin rana. Normally mutane suna yi. So wannan shine lunch. So za mu shiga tambayoyi. Questions, tambayoyi. Who has fish and salad for lunch? Wane ne yake da kifi da kuma kwaɗo na abincin rana? Wane ne zai ci wannan kifi da kuma salad da rana? Saka gani ya ce Nikki can't eat all of his fish and salad. To anan sai mu ce Nikki. Sai mu sa N a nan, mu sa I a nan, sa C a nan, K sai Y a nan. Nikki. Tony has dash and carrots. Tony yana da me da kuma karas? Sai mu zo nan ya ce me? Tony can't eat all of his meat and carrots. Sai mu ce meat, sai mu ɗauki wannan meat ɗin mu rubuta shi a nan. M E A T. Sai tambaya ta uku, Sherry has toast and me. Sherry tana da biredi da kuma me? Ka gani, sai anan ya ce Sherry can't eat all of her toast and eggs. Sai mu ɗauko eggs ɗin nan sai mu saka shi a nan. X E G G S. Sai Beth has dash and dash. Shi kuma Beth yana da me? Sai ku rubuta mana a comment box. Answer this question in sentences. Ka amsa waɗannan tambayoyin a cikin jimloli. Wato ka bayar da amsansu a cikin jimla. Wannan kawai mun ɗauko kalmomi ne muka saka, amma waɗannan za mu amsa su a cikin jimloli. Tambaya ta biyar ya ce me? What did you have for breakfast today? Da me kai karyawa? Lokacin ka na karyawa, da me kai karyawa? To sai mu ce I had beans dumplings as my breakfast today.
I had, sorry, I had ya kamata ya zama I had. I had. Sai mu goge wannan e ɗin. I had beans dumplings as my breakfast today. I had beans dumplings as my breakfast today. Na ci ɗan wake a matsayin abin karyawa na a yau. So sai tambaya ta biyu, what kind of food do you like most? Wane irin abinci ka fi so? Wane irin abinci ka fi so? Sai ka sa mana amsa a comment box. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, sai kuma mu saurari darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.